Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ce muddin dai gwamnonin jihohin ƙasar nan da gaske suke yi suna kishin al'ummarsu, to fa lokaci ya wuce da za su ci gaba da jiran gawan shanu kan matsalar tsaro. Gwamnonin jam'iyyar PDP mai hamayya sun fara gudanar da taron gaggawa a Ibadan domin ɗaukar matakin da ya dace akan matsalar tsaro da ta'addabi al'umma da kuma duba makomar tattalin arziki. Kwamitin Mai Mala Buni a hurumin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya ce babu rana ballantana wata game da gudanar da babban taron ƙasa saɓanin yadda aka riƙa tsammanin fitowar jadawalin taron a wannan mako. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa na ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsatsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ce ko dai gwamnonin jihohin Najeriya su tashi tsaye su taimaki al'ummar su ko kuma a ci gaba da zama a ƙangin matsalar tsaro da matsin rayuwa. Atiku Abubakar yana wannan batu ne cikin wata zunguriyar buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya wallafa, yana mai cewa muddin gwamnonin za su ci gaba da jiran gawan shanu, ma'ana jiran sai gwamnatin tarayya ta jagoranci lamarin yaƙi da ta'addanci, to ba fa za a taɓa ganin gyara ba. Ko da dai wannan wasiƙa ta Atiku ta janyo cece kuce musamman a wasu daga cikin shafukan sada zumunta irin su Twitter. Amma a hangen wasu daga cikin hadimansa, kowa ya gyara ya sani kuma kowa ya ɓata ya sani. A cewar Abdulrashid Shehu Uba, muddin aka gano tushen matsala ya zama wajibi a ɗauki matakin magance ta. Kuma Atikun yana nufin rashin haɗin kan gwamnonin shine tushen matsalar tsaro a Najeriya.
Akwai buƙatar su gwamnonin jihohin wannan ƙasa baki ɗayansu su ɗinke wuri guda su kuma fito da matsaya akan yadda za su taimaka wajen kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na sace-sacen mutane.
Ƙoƙari yake ga cewa ya ba da shawarwari domin ganin an magance tarin matsalolin da ƙasar ke fuskanta. A hannu guda akwai masu ganin cewa duk abin da ake gani bai wuci burbushin irin halin da suka jefa ƙasar ba a lokacin da suke jagorantar ta.
In ka kula, wannan zance ne na soki burusu wanda ba kai ba kuma makama, domin idan ka kalli ƙasar a baya a wannan lokaci zaka tabbatar min da cewa talaka yana walwala, musamman tsaro ya inganta saboda tattalin arzikin yana tafiya yadda ya dace kuma ƙarƙashin wannan shugabanci na wannan lokaci. Amma yanzu kullum ba wani bayani sai jiran gawan shanu, za a yi yau ko gobe ne, ana magana yanzu saura shekara kusan 1.5. Kamar yadda shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar yake taimakawa wajen ba da shawarwari ga gwamnati, ne abin da ya dace mu haɗa kai, musamman su waɗannan gwamnoni su san cewa wato ba sai an je Abuja ba ne kaɗai za a iya samun solutions, a'a, su haɗa kansu su fito da matsaya guda. Tunda in ka kalla satin da ya wuce, su gwamnonin kudu sun haɗa kansu suka fitar da wata matsaya. Ya kamata, kamar yadda mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana, shine cewa waɗannan gwamnoni kar su ware kansu, su zo su haɗe guri guda, saboda idan hannunka guda ɗaya ya lalace ai dole zai shafi ɗaya. A haɗe hannu guda a fito da matsaya kuma a kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro da ta addabi wannan ƙasa.
Amma waɗannan shawarwari ba sallan nan ne da Bahaushe ke cewa na zaune gwanin iya kokawa ba ne.
A ita gwamnatin ka kalla, ita ma tana bakin ƙoƙarinta, ba za ka ce ba ta yi ba, amma shawarwarin irin su mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar zai taimaka ƙwarai wajen wato shawo kai kuma a fito da ƙasar nan daga cikin wannan kunci da kuma wannan yanayi na koma baya da wannan jam'iyya ta APC ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari ta jefa al'ummar wannan ƙasa.
Matashi Abdulrashid Shehu Uba kenan, hadimi ga gidan siyasar Atiku Abubakar Wazirin Adamawa a kafafen yada labarai. Waɗannan kalamai da Atikun yayi ana iya cewa ya yi su akan gaba sakamakon jiyo wani taro da gwamnonin jam'iyyar PDP suka fara gudanarwa a Ibadan domin yi wa tufkar hanci akan matsalar tsaro da tattalin arziki. Gwamnonin da suka halarci wannan taro dai sun hada da na Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da Samuel Ortom na Benue da kuma Douye Diri na Bayelsa, sai gwamnan Abia Okezie Ikpeazu.
Da na Akwa Ibom Emmanuel Udom, sai Seyi Makinde na jihar Oyo tare da mataimakin gwamnan Zamfara Aliyu Gusau wanda ya wakilci Muhammad Bello Matawalle. Sai ko gwamnonin Taraba da Cross River da aka habarto cewa za su halarci taron a gabar da aka rawaito wannan labari. Baya ga matsaloli da ci gaban jam'iyya mai hamayya da ake tsammanin taron zai tattauna a kai, an kuma tabbatar da cewa ƙashin bayansa shine lalubo bakin zaren matsalar tsaro da ta'addabi al'ummar ƙasa tare da duba yadda za a tada komaɗar tattalin arziki. Kuma wannan na zuwa ne a gabar da wasu ke ganin cewa gwamnonin dai su ne kaso mafi rinjaye na matsalolin Najeriya. Ta yiwu taron ya ƙara ƙwarin gwiwa ga mabiya jam'iyyar ta PDP domin cikar mafarkin da suke yi na dawowa kan karagar mulki. Amma irin wannan motsi, idan ba manta ba, baya hana su ma hadiman gwamnatin mai mulki su bugi ƙirjin cewa su ne dai da nasara idan wancan lokaci na zaɓe ya yi. Duk kuwa da tarin kurakurai da ake ganin sun tafka cikin sha'anin mulki. Ko da wasu kalaman baya-bayan nan da guda cikin masu ruwa da tsaki wajen kafuwar gwamnatin APC ya yi, wato Honorable Faruk Adamu Aliyu. Idan ba a manta ba, ya fayyace cewa ba su fara gasan sun zurfin rijiyar ba ne kurum suka afka. A don haka ya kamata a yi musu afuwa kamar yadda suke ta bayar da haƙuri.
Da muka zo a gwamnatance, tsakani da Allah, ba mu taɓa zaton lalacewa ta kai da muka gani ba. Kuma har ilau su kansu wanda suka bar mulkin, adalcin za musu shine, wato wani abun ba za ka sani ba sai ka je gurin gaskiya. Akwai wasu abubuwa da dama da muka ringa sukan waccan gwamnati da shi. To ashe rashin sani ne. Da muka zo muga ashe abin gaskiya ya wuce duk yadda ake zato.
Kamar kun yaba mai kenan da yanzu da kuka ga yadda al'amarin yake.
Ba wai ba masa muka yi ba. Bambancin shine rashin bayani. Ba su yi wa 'yan ƙasa bayanin wani abubuwan da muka gani ba. Kamar yanzu yadda muka yi, wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Ko ba komai ba za ka kama mu da cewa mai bayani ba. In an gamsu shi kenan. Kuma da yake demokradiyya ake, idan 'yan Najeriya ba su gamsu da abin da muke ba, suna da dama an tashi wani zaɓen zaɓo ta jam'iyyar.
Kalaman na Faruku Adamu Aliyu dai ana iya cewa ba su zama uzuri ga wasu daga cikin mabiya APC ba, domin ko da a kalaman Anas Abba Dala ya ce babu wani bayani da za a yi a dawo da farin jinin APC a zukatan al'ummar ƙasa, tunda dai kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, illa dai jiran lokaci da Allah zai kawo gyara ta wata hanyar daban.
Talaka idinga yin faskare, yana yin shushana, yana sai da ɗata, ina siyo shugaba Muhammadu Buhari research card ana turawa don izo i wannan takarar. Amma yau ba wulaƙantacce, ba wanda ake zub da jininsa, ba wanda ake zub da jinin ɗansa ake tozartawa irin talaka. Kuma ba wani wanda ike iya fitowa a gwamnatin ko jami'in tsaron ko jami'in gwamnatin ko wani wanda ya isa ike haƙurƙurtar da al'umma, ike cewa al'umma su yi haƙuri. Kawai an zuba wa al'umma ido da kasan tashin alƙiyama, kowa yana ta kansa.
Amma kuma gwamnati na yin ƙoƙari a bangarori da dama, yan power ne, kuɗin tallafin corona, abubuwa da yawa domin ba talaka jari, la'alla domin dogaro da kai. Duk wannan bai isa ba.
Duk wani magana ɗan fawa ko wata magana ta a bawa talaka jari, duk ba shi talakan ike buƙata ba. Daga zuwan jam'iyyar mu ta APC da gwamnatin mu ta APC a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari, yau a ce a iya arewacin Najeriya muna da kamfaninnuwa da suke aiki sama da guda 1000. Duk kamfanin da Obasanjo a lokacin da yake gwamnati ya kashe mana, yau a ce shugaba Muhammadu Buhari ya kawo mana wuta standard wanda yaranmu a cikin gari da karkara za su fito su zo su yi aiki. Ba dole kowa sai ya yi kuɗi ba. Magana yin kuɗi, kowa yi kuɗi ba dole ba ne, magana ce ta al'umma su san yadda za a yi su rayu. Amma yau gashi minista da kansa yana faɗa, yana cewa akwai station ta wuta a Lagos guda takwas, amma kaf arewacin Najeriya guda uku ne da mu. Buhari ina mulki guda uku rak. Don haka magana shine wai ka zo kana magana wai kayi ba da tallafin jari ka ba, to duk waɗanda ake ba tallafin jarin ka je ka bi ka ga me suke iyo kansu bare su yi wani. Amma yau da an bar wuta, Buhari da zuwansa ya ba masana harkokin wuta, kamfanin mu sun tashi. Jihohin Yarabawa, Obasanjo yi mana plan cewar ai ba sa son sa, duk wutan arewacin Najeriya ya je ya ba kai musu.
Anas Abba Dala kenan, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To ko akwai sauran dama ko lokaci na gyara kurakuran da ake jin cewa APC ta tafka domin farfado da farin jininta a zukatan al'umma? Ba wai ga Anas Abba Dala kaɗai ba, shi ma Mustapha Mai Royal wanda ke yin hamayya ya ce daman idan tururuwa ta so lalacewa to fa fuffuke take yi ta tashi.
Domin idan ka duba gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari, ta talauta ƙasar Najeriya. Bayan ta talauta ƙasar Najeriya, ta talauta al'umman Najeriya. Al'umman Najeriya yanzu an shiga cikin wani hali na baƙin talauci. Don haka muggan laifuffuka suka ƙara a ƙasar nan. Yau sai a dafe ka, a kama ka.
A je a dafe ka, ajiye ka, a ce sai an biya kuɗin fansa. Yau matasa sai su ɗau makami su zo su dinga yawo titi titi a gaban jami'an tsaro suna cewa ba mu wayoyinku. Yau matasan Najeriya a kaso 100, kaso 75 sun zama ƙungurmayen masu laifi. Yau idan kana tafiya a kan titi, yadda tsarin tafiya kan titi yake da adaidaita sahu da sufurin adaidaita sahu, wallahi sai ka kula, yanzu yanzu nan yan adaidaita sahu za su iya halakar da rayuwarka. Don haka wannan gwamnati ta jam'iyyar APC, wallahi azimu, sun yi halin ko in kula da mutanen Najeriya.
Amma baka ji ana zargin jam'iyyar ku ta PDP da ta yi mulki a baya ita ce silar jefa al'umma a wannan halin, yanzu ita wannan gwamnatin ƙoƙari take ta gyara ƙasar?
A lokacin matasan Najeriya suna yawo da makami titi titi su dinga cewa a ba su waya. Lokacin jam'iyyar PDP tsadar rayuwa ta kai haka? Lokacin jam'iyyar PDP akwai tsananin talauci irin haka? Lokacin jam'iyyar PDP ka taba jin MD na NNPC ko Port Authority ko NIMASA ko kuma Nigerian Maritime, ko kuma ka ɗauko Federal Inland Revenue, an ce a zo a yi taron akushin gwamnatin tarayya wanda ake raba federal allocation, sun ce babu kuɗi?
Amma ana gani lokacin jam'iyyar PDP akwai jihohin da suke hannun 'yan Boko Haram.
Abinda nake so in gaya maka, a lokacin jam'iyyar PDP ba a taɓa zaman rabon akushin gwamnatin tarayya ba, statutory allocation, a ce babu wannan kuɗin. Sannan kuma maganar Boko Haram da kake, ai a lokacin jam'iyyar PDP jiha uku ne: Adamawa, Borno, Yobe. Kuma a cikin Adamawa, Borno, Yobe, local government 13 ne kadai ake wannan rigimar Boko Haram. Yanzu wa jiha 17 daga cikin jiha 19 na arewa duka ba su da lafiya, tun da kan Benue har izuwa Neja, Kaduna, Zamfara, Sokoto, ka ɗauko Taraba, Adamawa, duka ba su da lafiya.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Da yake kalaman nasa suna da alaka da matsalar tsaro da a wannan karo ma ake ci gaba da yi wa gwamnati mai ci wani irin kallo cewar ta fagaza akan wannan babban alkawari da ta ɗauka na wanzar da zaman lafiya cikin al'umma. Kuma dalilin hakan ne muka jiyo wasu kalamai da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a yayin bikin hawan Nasarawa na shagulgulan sallah, wanda ke alakanta matsalar ta tsaro, musamman maganin gungun masu kara kaina da makamai, tare da fayyace dalilai da suka janyo tsintar kai a wannan yanayi.
Ya za a yi a ce dabba tana kiwon dabba? Domin duk mutumin da bai karatun addini ba, bai yi karatun zamani ba, bai koyi wata sana'a ba, ba shi da tsarki, ba shi da alwala, ba shi da sallah. Yana kiwon shanu, kiwo irin na da. To mai martaba sarki, ai mu ma mun san cewa ko ba daɗe ko ba jima, abin da yake faruwa da Fulani sai ya faru kamar yadda yake faruwa yanzu. Babu yadda za a ce ba kai ilimi ba kowane iri, sannan a ce za a zauna da kai lafiya. Amma a wasu sashe an maida Fulani abin ƙi, wannan bai mana daɗi ba. Babu shakka mun san cewa Fulani su ma da nasu laifin, kuma ba za mu taɓa goyon bayan ta'addanci ba, da fashi da makami, da sace mutane ba. Amma duk da haka, wannan abubuwa da suke faruwa ba Fulani ne kawai suke yi ba, sauran ƙabilu su ma suna yi. Yanzu ta kai an ce ba a yadda a yi kiwo irin na gargajiya wanda aka saba ba.
Excellency Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano. Da yake mun shigo kanan duka dai akan wannan batu na tsaro, musamman na cikin gida, da kuma alakar hakan da matasa. Awalu Waro yana ganin iya abin da ya faru na rashin tsaro a lokacin wancan hawan sallah ya isa aya ga dukkanin masu mulkin siyasa.
An yi alkawarin za a samo wa da matasa aikin yi, an yi alkawarin cewar za a hana siyasar sara suka, an yi alkawarin cewar za a ba da ingantaccen ilimi, matasa a koma ilimi. Yau daga ciki wasu an karkatar da akalansu wajen harkar banga siyasa. Mutane sun dafa. Babu wata jam'iyya ko gwamnati da al'umma suka nuna wa tsantsar ƙauna da soyayya irin jam'iyyar APC, gwamnatin APC. Amma ina tabbatar ma da cewa ba mu ce ba ta yi ba, amma dai akwai rauni a ciki. Abun kunya ne, abun takaici ne, abun bakin ciki a ce gwamnatin jihar Kano ta fito za ta je har hawan Daushe, akalar mai girma gwamna ta juya daga inda ta yi niyyar bi, ta dawo ta biyu hanyar da ba shi ne ya kamata ba, saboda barazanar abin da zai iya faruwa daga ɓangaren matasa fusatattu masu goyon bayan Wani ɗan siyasa a jihar Kano nan. Wannan ƙalubale ne, wajibi ne tun a ragowar kwanakin da suka rage mana a tabbatar da cewar wannan harkar ta daba ta bar jihar Kano, ta zama tarihi. Akwai gwamnoni da ba a baya irin su mai girma Ibrahim Shekarau sun zo sun tadda dabar, amma daga ƙarshe ai musuluntar da ita aka yi, aka samar da aikin yi ga wannan matasan, aka samar da babura na adai sau, aka samar da ofa a local government daban-daban, aka tura matasa. Wannan ta'addancin ya ragu. Amma yau a ce mai girma gwamna da makarrabansa sun to za su bi hanya a riko makamai, ana saran mutane, ana kashe mutane, gwamna i juya i canja hanya, wannan akwai barazana ga gwamnatin da za a samu 2023.
Raba bakin Auwalu Waro sai muka ji shi ma babban hadimi ga gwamnan Kano kan harkokin bunƙasa birane da gine-gine, wato Ahmad Dauda Lawan, na fayyace irin rawar da gwamnatin su ta taka wajen tallafawa rayuwar matasa, musamman ma dai a wannan lokaci.
Kullum mai girma gwamna duk inda ya je san barka ake yi da kuma ƙoƙarin ya za a ba mai girma gwamna shawarwari, domin an san shi shugaba ne mai ɗaukar shawara, mai fitar da al'umma daga cikin kangin da suke ciki kowane iri ne, in dai yana da damar yin wannan. Duba da irin gwarzon namijin ƙoƙarin da shi kansa mai girma gwamna ya yi ta ƙarƙashin local government, aka ba da umarni kowace karamar hukuma da take jihar Kano aka tabbatar kowane masallaci da al'umma an je an tabbatar an yi ciyarwa. Duba da an shigo watan azumin Ramadana, mai girma gwamna ya ba da wannan umarnin, aka taimaka al'umma na ƙasa ko ina aka samu dama gwamnati ta yalwata al'umma, aka dan samu abubuwan da za a iya tasarrafi da su, wanda aka raba kayan abinci, wasu kuma aka dinga dafa abinci ana kaiwa masallatai kamsu salawatu na kowace unguwa ana rabawa. Wannan ƙoƙari ne ba ƙarami ba da wannan gwamnatin ta yi.
Wai wasu na kallon gwamnatin tana nema ta dawo da hannun agogo baya, musamman ganin dawo da harkar daba da wasu abubuwan da ake zargi, ana ganin kamar yanzu abin yana da ɗayin kamari.
Babu wani kamari. Ita harkar daba, wanda kowa ya riga ya sani a tarihin jihar Kano, ba harka ce ta waiwa da za a ce gwamnati take dawo da ita ko kuma gwamnati take sawa ba. Al'umma dai kowa ya riga ya san akwai haƙƙi na iyaye da suke ƙoƙarin su ga sun ba 'ya'yansu tarbiyya. To in dai baka ba ɗanka tarbiyya ba, ina mai tabbatar ma ko a irin wace gwamnati ne, ko a Madina ne, zai iya fitowa ya zo ya abin da ya ga dama, domin bai samu irin wannan tarbiyyar ba. Kuma al'umma ya ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi, ai sai san barka a gurin yadda za a ja matasa, a ba su sana'a, sannan kuma a ba su jarin da za su je su dogara da kansu a kowane irin yanayi.
Honorable Ahmad Dauda Lawan kenan, babban hadimi ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. To sai dai kuma duk da waɗannan kalamai da yake yi, a gefe guda akwai masu hamayya da suke cewa sun yi shiru suna jiran lokaci, domin baya ga farin jinin tafiyar Kwankwasiya, sun fahimci cewa gwamnatin Gandujiyar ta tafka kurakurai da za su zama salar karɓar gwamnati gare su cikin sauƙi. Ga sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta PDP a Kano, Bashir Sanata.
Muna jajantawa ga dukkanin ma'aikatan gwamnatin jihar Kano kan yadda suka tsinci talatarsa a Laraba na yadda ake jinkirin biyansa albashi a kan lokaci, sannan kuma idan an biya albashin ake yanke musu wani kaso na cikin hakkinsu ba tare da sahalewarsu ba. Sannan kuma muna nuna takaici da rashin jin daɗin mu ga yadda gwamnatin jihar Kano take amfani da wasu matasa, ko kuma in ce ake zuwa wajen hawan daushe da hawan sallah da ake yi don raya al'ada, wanda abu ne mai ɗimbin tarihi, tsawon lokaci ake yin sa, wanda duk mutumin Kano, har wayanda ba 'yan Kano ba, har turawa daga wasu ƙasashen sukan zo Kano a lokacin bikin sallah don su kalli wannan hawan sallah ya burge su ya ƙayatar. Amma yanzu an ɗauko hanyar lalata wannan tsarin, wanda za a ga cewar duk mutum mai mutunci ba zai so ya je kallon hawan nan ba, saboda abubuwa sun ta'azzara, sun lalace. Idan kuma ka je, to hakika za ka ga abubuwan da ba su yi ma daɗi ba, wanda abin nan baya kowa daɗi a jihar Kano.
Ba waɗansu ne ke ƙoƙarin sa wata riga domin su ɓata mata suna ba?
Ko kaɗan ba haka ba ne ba. Bayan muna gani za ka ga ɗan jagaliya sanye da rigar wani jigo ko jagora a cikin gwamnatin jihar Kano, sannan kuma gan shi ɗauke da makami, sun je suna yin aika-aika, wanda kuma idan sun gama a zo a ɗauki kuɗi a ba su. Idan ka ga mutum ya sa rigar ka, kai ba kai ka bashi ba, sai ka binciki ina ya samo wannan rigar taka, kuma waye ya tura shi dan ya ɓata ma suna. Shi yasa muka ce wannan karan in Allah ya kai mu 2023 a kakar zaɓe mai zuwa, ba sai PDP mun yi kamfen ba, sai dai kawai fito domin mu gaisa da al'umma, domin cunar babban rigar su ta gama ka da APC a jihar Kano.
Bashir Sanata kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP a jihar Kano gidan Kwankwasiya. Sai dai kuma shi ma sanatan yana wannan batu ne a gabar da mabiya gwamnatin Gandujan irin su Musa Ɗan Zaria ke cewa mutanen da ta gan musu a tsakani babu wata tafiya da za su iya yi tare da hasashe na fatan samun nasara.
In ka duba ka gani, duk wanda ka ganshi a Kwankwasiya, wato a rami, kuma ga jar hulan, kuma ga fararen kaya, to za ko dan ɓangaren wancan ɗan takarar tun da ba a saba kyauta ba, ko kuma wancan mai jakar tsabar da yake lissafa kuɗin sa, nawa zai kashe, nawa za su shigo masa, in ma bai samu takaran ba, ko za a damar da kuɗin ko ba a damar da kuɗin shi ba, illa iyaka. Amma dan gwani a wannan gaban ci gaba da ayyukan alheri, domin in baka yaka ba za ka rusa jam'iyyar Kwankwasiya ba.
Amma wani zai ce kada dai ko jam'iyyar PDP Kwankwasiya suna ta daɗa tsorata ku ne, ganin yadda suke fito da alƙalman yadda za su kada ku a zaɓe.
Abin da ba sa so a faɗa ne shine mutum ne ɗan gwani a mazaunin shi ɗan Kwankwasiya ya yi alheri. Alherin nan shine ya ɗauki shinkafa, ko da ma gongo ɗaya ne ko gongo biyu ne, kai ko ƙirga aka yi ƙwaya uku huɗu ya bayar dai ya bayar. Amma wai wannan aikin alherin da aka yi shine ba su, kuma shi yayi ne a lokacin wata mai tsarki, ko babu komai ka samu lada. Duba da abin da yake zuciyarsu, ba su suke al'ummar jihar Kano su amfana ba, ba neman ci gaban al'ummar jihar Kano suke ba. To shi yayi, ko yayi dan ya takara ne ko bai dan ya takara ba, ya cancanta ya fito takara a Kwankwasiya, kuma wannan za ta kawo gabar da Kwankwasiya za ta karasa mutuwa a jihar Kano.
To kai dan Kwankwasiyan ne da har kake cewa mutum ya cancanta ko bai cancanta ba?
Ai cancanta ɗaya da ya bada shinkafa su da bai ba kowa kayan sa ba, abin da ya dan da shi. Ni dan Zariya mai son ayi alheri ne, ina yin alheri. Haka mai gidan Honorable Commissioner Dr. Musa Lasu Kwankwaso mai son alheri ne, yana son ayi alheri. A nan ne muka haɗu wajen kyautar da yayi. Ni ita na duba, ba ruwana da Kwankwasiya yake ko wace ɗariƙa yake ba, abin da ya shafe ni.
Wai ka riga ka gama kashe wutar rikicin da take fama a jam'iyyar ku ta APC ne?
Ba, babu wata wuta. Ai gaba ce da za a zo gabar da za a ce ga takara yi. Ni umarni mai girma gwamna nake bi, mai gida na umarnin sai yake bi. Mai girma gwamna zai bawa mai gida na umarni, Honorable Dr. Musa Lasu Kwankwaso, wana za a yi, ya zo ya ce dan Zariya da kai da waɗanda za ku yi ga wanda za a yi, illa iyaka. Amma takara sai ka hana mutum. Kai ma da kake ɗan jarida a yau kana dama da zaka fito ka nemi gwamna a jihar Kano a kowace jam'iyya, duk da baka da jam'iyya.
Musa ɗan Zaria kenan, hadimi a gidan kwamishinan ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma ta gwamnatin jihar Kano. Kafin mu naɗe tabarmar shin, za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni domin ɗaukar kalaman Usman Nasir Shaga, wadda ke yabawa ɗan majalisar na tarayya Hafiz Kawu Ibrahim sakamakon irin ribar da ya ce suna samu dalilin wakilcin da yake musu.
Idan ka duba kamar misali a mazaɓata ta Tarauni yanzu, za a ga an mana titi wanda ya taho daga Maiduguri Road ya haɗe da State Road, da wanda ya bi ta gaban masallaci ya haɗe da titin kasuwa. Sannan kuma ya mana block biyu tunda muke a Tarauni an muka gama firamare ta tsallake muke yi, ita kuma Nasarawa ce. Amma yanzu ya samun mana da block nan cikin mazaɓar Tarauni, mun samu firamare yanzu tamu mai zaman kanta. Sannan kowane layi idan ka ba a Tarauni yanzu an sa mana sola, kowane layi yana da haske.
To amma menene abin yabawa ga abin dama da kuka tura a je a yi muku kenan?
Eh, ai mun tura mutane da yawa ne shekara da shekaru. Ni na fara siyasa tun 2003, tun lokacin shekaru, amma ba a taɓa yin wani ɗan majalisa a cikin shekara ɗaya, don ba zan ce shekara 2 ba. Mu dai a shekara ɗaya abin da ya goge abin da wa'ancan suka yi na baya. Saboda haka
so ka ce na bayan duk ba su abin da yanzu ake muku ba kenan?
Gaskiya abin da Hafizu Kawu ya yi wa'ancan na baya, wallahi ko rabin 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 sa ba su kwatanta ba.
To in haka ne, suwa suka wakilta a bayan kenan?
To wallahi ba mu sani ba, dama ana kiransu 'yan cika tsere, saboda haka ba mu san wa suka wakilta ba.
Amma mutum ya shafe tsawon shekaru yana wakilci a ce ba abin da ya anya, mai sauraro zai yadda da kai kuwa?
To wannan magana ce ta gaskiya. Idan ka je karamar hukumar Tarauni, kowa ka tambaya za a gaya maka cewar tabbas wannan dan majalisa Hafizu Kawu ya ba mara kunya.
Matashi Usman Nasir Shaga na Tarauni, ɗan siyasa a nan Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman da Abdullahi Lawal Alhatu. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.